Kuma ita niyya da aka ɗauka tun usuli ta taimakawa iyalan wannan mamata da kuma ba su dama na ci gaba da gudanar da kansu a cikin harkoki na siyasa wadda ita suka fi sani. Mai girma jagoranmu ya ƙara ba da shawarar cewar niyyarmu da muke da ita ta farko da kuma amana da aka ɗauka na cewar za a ci gaba da taimakawa iyalinsu ta janyo ba a maye gurbinsu ba, duk da cewar gwamnatin jihar Kano ta ɗebe su ta mai da su 'yan jam'iyyar APC Gandujiya, ta kuma yi tunanin cewar wannan shine mafitarta a harkar zaɓen da ake ganin zai zo. Mai girma jagora kiran da ya yi kuma jam'iyyar NNPP ta yadda akan cewar ba ta buƙatar ta tsaye da wasu 'yan takarkari ba kuma za ta shiga zaɓen ba, domin mutunta ita waccan magana da aka yi da kuma mutunta alkawari, wanda alhamdulillah yau gashi an yi zaɓe a jihar Kano. Kamar yadda kowa ya sani, ana gudanar da zaɓuka guda biyu a jihar Kano na cike gurbi na 'yan majalisa guda biyu wanda suka rasu, wanda 'yan majalisar nan, kamar yadda kowa ya sani, 'yan majalisa ne waɗanda suke a majalisa akan doro na jam'iyyar NNPP, kuma cikakku magoyan baya na tafiya ta ɗariƙar Kwankwasiyya, waɗanda sun yi abubuwa da yawa na girmamawa da kuma taimako da tabbatar da tafiyar wannan tsari na Kwankwasiyya, wanda sanin kowa ne mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a ranar da suka rasu ana cikin zaman makoki a bayan wannan ranar ya ba da shawara ga jam'iyyar NNPP ta cewar a saka waɗannan 'ya'yan nasu a matsayin waɗanda za su gaji iyayensu akan wannan kujeru, gani ga irin tafiya da kuma jajircewa da iyayensu suka yi a wajen ci gaban wannan tsari, wanda kuma kowa ya sani wannan yana ɗaya daga cikin halayyarsa na tabbatar da cewar ci gaba tafiya da nasa ko da nasan nan Allah ya yi kirasa ko kuma Allah ya sa baya nan. Alhamdulillahi, wannan tsari ya tafi a haka, jam'iyya ta NNPP ta yi adopting ɗinsu a matsayin 'yan takarkari, wanda kuma daga baya bayan ficewar mai girma gwamna zuwa jam'iyyar APC ya tsaida wasu 'yan takarkari. Kamar yadda kowa ya sani, akwai ɗaya daga cikin house leader na Ungogo da kuma ɗaya daga cikin masu masa hidima SSA na mai girma gwamna a matsayin wanda zai yi takara a municipal, wanda daga baya bayan maybe kiraye-kiraye da maganganu da kuma yadda aka ji wa'innan constituencies sun numfasa na nuna rashin yardarsu da tafiyar, mai girma gwamna ya dawo aka tsaida su wa'innan 'ya'ya na wa'innan mutanen a matsayin wanda za su yi wa jam'iyya ta APC takara akan wa'innan kujeru da ake yin zaɓe a kansu a yau. Saboda faɗin ƙirji irin na jagoran mu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma ita niyya da aka ɗauka tun usuli ta taimakawa iyalan wannan mamata da kuma ba su dama na ci gaba da gudanar da kansu a cikin harkoki na siyasa wadda ita suka fi sani. Mai girma jagoran mu ya ƙara ba da shawarar cewar niyyarmu da muke da ita ta farko da kuma amana da aka ɗauka na cewar za a ci gaba da taimakawa iyalinsu ta janyo ba a maye gurbinsu ba, duk da cewar gwamnatin jihar Kano ta ɗebe su ta mai da su 'yan jam'iyyar APC Gandujiya, ta kuma yi tunanin cewar wannan shine mafitarta a harkar zaɓen da ake ganin zai zo gaba. Alhamdulillahi, mai girma jagora kiran da ya yi kuma jam'iyyar NNPP ta yadda akan cewar ba ta buƙatar ta tsaye da wasu 'yan takarkari ba kuma za ta shiga zaɓen ba, domin mutunta ita waccan magana da aka yi da kuma mutunta alkawari, wanda alhamdulillahi yau gashi an yi zaɓe a jihar Kano. Yin zaɓen ya ƙara tabbatar da abubuwa guda biyu wanda al'ummar jihar Kano da kuma duniya baki ɗaya za su fuskanta. Na farko dai, muna so al'umma su saka idanu su ƙirga mana da total ƙuri'a nawa ne aka samu nasarar wannan zaɓen. Kuma na tabbatar za su yi kansu alƙalanci, domin in suka duba ƙuri'u da ake yin zaɓe da su na jam'iyyar NNPP ko kuma ƙuri'un da iyayensu suka samu nasara a kansu a ita wannan tafiya ta jam'iyyar NNPP, to za su gane cewar rashin shigar jam'iyyar NNPP wannan zaɓen shine abin da ya ba su dama suka samu nasara a wannan zaɓen. Kuma ko banza an samu zaman lafiya a guraren da aka yi zaɓen, domin mun san shirye-shirye da tsari irin na tafiyar na APC.
Da irin yadda za a kawo mutanen da za su tawo da mutane hankali da sauransu. Baya ga wannan kuma, zaɓen ya ƙara nuna abu ɗaya, cewar jam'iyyar NNPP bata shiga zaɓe ba, kuma INEC ta yi recognizing haka. Shine dalilin da ya jawo baka ga jam'iyyar NNPP akan ballot paper da aka yi amfani da ita a wannan zaɓen ba, saɓanin abin da za ka gani a Abuja a yau da ake yin zaɓe na shugabannin ƙananan hukumomi, wanda jam'iyyar NNPP ta shiga, wanda kuma duk wanda ya ga ballot paper ta Abuja ya tabbatar da cewar mutanenmu, jam'iyyar mu da muke da ita, an saka ta a cikin wannan ballot paper. Kuma za ka ga jam'iyya ce wadda takenta na littafi da kuma hula ta 'yan makaranta ita ce akai, saɓanin dukkan wani ruɗu da ake iya kawo. La'alla da a ce INEC ta yi recognizing wata jam'iyya ko wani shugabanci na jam'iyya a jihar Kano, kamar yadda wasu suke faɗa ko suke yaɗawa, ko kuma da a ce akwai matsala a ita wannan jam'iyya, to da ina tabbatar maka da cewar la'alla ka ga cewar su wanda suke ikirari sun bayar da 'yan takarkari, ɓangaren gwamnati da suke faɗa a da, da kuma ɓangaren masu kayan marmari da suke faɗa, wataƙila da an ga wasu daga cikin 'yan takarkaransu akan wannan tsari. Alhamdulillahi, da wannan da abubuwan da suka faru na taro da aka yi a baya da sauransu suna ƙara tabbatarwa da 'yan jam'iyyar mu da kuma magoya baya na tafiya na Kwankwasiya suna nan intact kamar yadda suke. Kuma na tabbatar abubuwan da za su zo nan gaba za su ci gaba tabbatar da haka. Allah da lokaci su ne alƙali.